Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta yi nasarar kashe 'yan fashi guda ɗaya tare da kama wasu shida da ake zargi da aikata laifukan fashi da makami, garkuwa da mutane da satar shanu. Wakilinmu Shehu Magaji ya halarci wurin, ga abin da ya aiko mana.
Kakakin rundunar 'yan sandan jihar, SP Muhammad Shehu, ya ce 'yan sandan da ke sintiri a kan hanyar Gusau, Magami da Ɗan Sadau sun samu kiran gaggawa kan wani shiri da 'yan bindiga ke yi na tare hanya tare da kai wa matafiya hari da kuma wasu ƙauyuka a ranar 1 ga watan Janairun shekarar 2023.
Mun kira wannan gana da 'yan jarida ne domin mu nuna muku ayyukan da ita rundunar 'yan sanda ta yi. Na farko dai akwai daƙile harin ta'addanci da aka so a yi a hanyar Ɗan Sadau da Magami, wanda 'yan sandanmu da suka samu wannan bayanai suka hanzarta suka je wurin, suka ainihi tunkari waɗannan miyagun mutane, kuma suka daƙile ƙoƙarinsu na tare hanya da kuma su saci mutane. Kuma Allah ya taimaka suka yi neutralizing ɗin ɗaya daga cikin waɗannan miyagun mutane, kuma aka samu bindigogi ƙira AK-47 guda biyu da harsashe guda 104 da kuma bunch of charms da kuma cutlasses, duk dai ga sunan kuna gani. Bayan shi akwai 'yan ta'adda waɗanda suke garkuwa da mutane, su ma an kama su, su kusan guda shidda, kuma duk ga sunan tare da mu da su. Dukkaninsu sun tabbatar da cewa babu aikin da suke sai satan mutane, kuma sun tabbatar da cewa sun yi satan mutane da dama inda aka biya kuɗi a miliyoyin naira a su 'yan uwansu kamin sun saki waɗannan mutanen. Mutane kun ka sata?
Eh, mutum mun ka ɗauka.
Mutane nawa?
Mutum guda mun ka ɗauka.
A ina kun ka kai shi?
Cikin daji.
To, kwanan shi nawa?
Kwanan shi 5.
Nawa kun ka karɓa?
Miliyan 4.
Nawa an ka baka?
150,000.
To, bayan shi sai ina?
Sai kuma muka sake dawowa nan saman hanya, nan ma mun ka ɗauki wani. Nan ma an ka ansa, kwanan shi 4. An ka anshi miliyan 4. An ka bani 100,000.
Bayan Zamfara, ai an ce kuna yi haka Katsina ko?
Eh.
To, Katsina ina kun ka yi?
A Katsina duk garuruwan can Katsina gaskiya ban san su ba.
To, su kuma mutane nawa kun ka sato?
Su can Katsina wuri biyar ne mun ka, duk wuri biyar ne duka, kuma mutum guda guda ne, cikin gida ne ake isko shi.
To, ya ake yi kuna ganewa, kuna zuwa kuna ɗaukowa?
Ai akwai masu gwadawa ne.
Akwai masu?
Masu gwadawa.
Kamar ya masu gwadawa?
Yan target.
Ok, masu baku information, informant kenan?
Eh.
Su suke cewa a zo ga wani a ɗauke shi?
Eh.
To, in kuka ɗauke shi kuka samu kuɗi, su ma kuna biyan su?
Eh, ana biyan shi.
SP Muhammad Shehu ya ƙara da cewa ana ci gaba da gudanar da bincike, kuma za a gurfanar da dukan waɗanda ake tuhuma a gaban kotu domin yanke masu hukunci idan aka kammala bincike. Daga ƙarshe ya buƙaci al'umma da su baiwa jami'an tsaro haɗin kai, musamman matafiya, idan aka nemi su tsaya a wuraren da ake bincike domin duba ababen da motarsu ta ɗauko.
Rundunar 'yan sanda akan wani bayanai na sirri da ta samu, ta samu gano wani buhu wanda aka jefa kan hanya, wanda buhun nan an haɗe shi da gyaɗa, an haɗe shi da harsasai, an haɗe shi da kayayyaki. Kun gani ga yanan, za ku ga kamar gyaɗa ce, amma an yi amfani da gyaɗan ne domin a sa ammunition a ciki. So na san waɗannan miyagun mutane sun samu bayanan cewa rundunar 'yan sanda suna da wannan bayanan, so shi yasa ba su yadda suka zo da ainihi wannan buhun inda suke son su zo da shi ba, suka ɗauke shi suka yi jifa da shi, suka sake juyawa suka koma. So lokacin da jami'anmu suka zo wajen intercepting ɗin waɗannan miyagun mutanen, ba su gansu ba, sai dai wannan buhun da aka yi jifa da shi, shi aka gano. Saboda haka muna amfani da wannan dama mu kira ga jama'a cewa in aka ga jami'an tsaro suna abin da ake ce ma stop and search, to mutane su yi haƙuri. Domin na san da cewa waɗansu da zaran suna cikin mota suna sauri, da zaran an tsaye da su za a yi stop and search, sai su fara zage-zage: "Kai, look at waɗannan 'yan sanda, jibi waɗannan sojoji." So ba wani abu yasa ake wannan abu ba sai dan saboda su hanyar da waɗannan miyagun mutane suka fito da ita wajen gudanar da waɗannan miyagun ayyukan nasu. Shi yasa rundunar 'yan sanda da sauran jami'an tsaro su ma suna da waɗannan sirrukan nasu, su ma suka ɗauki matakai na ganin cewa duk motar da ta zo sai an tsaye da ita, an bincika ta, a tabbatar da lafiyarta kamin a bari su tafi.
Shehu Magaji, labaran SVTV.